Alaikum salam.
Alhaji, barka da yamma.
Barka da zuwa. Ina gajiya. Ya gida? Ke, ɗauko muku kujeru da Allah. Maza, ɗauko kujeru ga su can. Yanzu kuke tafi kenan Allah. Sauri da jiki ma. Zauna, bismillah, zauna, zauna. Ah, Ahmad, ina so ka saki jikinka, za mu yi magana da kai sosai, domin kai ma yanzu ka zama ɗan gida. Malam Ahmad, sunana Alhaji Kabir Usman, kuma a Abuja nake gudanar da harkokina. Nan Kano mahaifata ce. A duniya ‘yata guda ɗaya ce, ita ce Farida. Ka kammala digirinka a shekarar da ta wuce a Jami'ar Bayero ko?
Eh, haka ne Alhaji.
Ita ma Farida a makarantar ku take. Sai dai ita tana department ɗin Mass Com, kai kuma physics kake ko?
Haka ne.
Farida ta fara son ka ne tun ranar da ka wakilci makarantar ku a wasan ƙwallon kwando. Da na fahimci hakan, sai na sa a rinƙa bibiyar ka. Ana bincike a kanka har aka san komai naka. Ahmad, kai yaron kirki ne. Duk da baka samu aiki ba, kana da gaskiya da amana. Kuma kana iya bakin ƙoƙarinka don ganin ka rufa ma kanka asiri da ɗan abin da ka samu. Kana rufa ma kanka asiri tare da iyayenka. A bisa la'akari da waɗannan kyawawan halayya naka, su ne suka ƙarfafa min gwiwa don ganin cewa na amince Farida ta aure ka. Don haka in ka amince, ba na buƙatar ko sisin. Zan baka aiki, zan kuma baka mota, sannan zan baka da naira miliyan 10 cash. Sannan ina so za a ɗaura aurenku da Farida sati mai zuwa, kuma a nan gidana za ku zauna. Ina fatan ka amince da haka.
To, Alhaji, duk na ji bayaninka kuma na amince, kuma insha Allahu daga ɓangare na ba za a samu matsala ba. Babu abin da zan ce da kai sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar zumunci.
To alhamdulillah, na ji daɗi da ka amince da wannan buƙata tawa, kuma insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina wurin ganin na kyautata maka. Abin da nake buƙata da kai Ahmad shine ka zama mai gaskiya da riƙon amana kamar yadda na san ka.
Ba komai Alhaji, kuma insha Allahu ni ma zan yi ƙoƙari ta ɓangare na, kuma zan ba Farida dukkan kulawa ta musamman da kuma tsare duk wani haƙƙi na aure insha Allahu.
Farida, ki je akwai jakar kuɗin nan na je ki ɗauko. Ahmad, ga wannan kuɗin da na yi alkawarin baka ne. Farida, tashi ki je ki kai shi gida a motarki. Kin san saboda yanayin rayuwar yanzu, saboda ɓarayin kan hanya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, karka damu. Zan iya maka abin da ya fi haka Ahmad. Allah ya kai ka gida lafiya. A gaida su hajiyar naka. Wannan kifin ya shiga koma, babu ta inda zai sake fita.
Farida kenan. Wallahi kin san me? Sabida tsabar farin ciki na rasa irin godiyar da zan yi wa Abba.
To ai duk farin cikinka bai kai rabin nawa ba. Sabida yau fa shekara 3 kenan ina fama da raɗaɗi da zugi na soyayyarka. Sai gashi sai yau Allah ya yi min wannan ciwon.
Tab! Wannan fa shine Allah ya aure da mara kwabo.
To ai abin da baka sani ba, shi arziki kashi ne. Da ka taka shi sai dai a ganka a cikin sa tsamo tsamo. Kai ma yanzu lokacin ka ne yayi. Shi yasa kaga abin ya zo maka a cikin kankanin lokaci haka.
Gaskiya mahaifiyata ma ba ƙaramin farin ciki za ta yi da wannan al'amarin ba. Saboda wallahi yau jina nake yi tamkar ɗan sarki. Gaskiya wannan kyautar ta zo min a daidai. Dama akwai wani mutum sunansa Alhaji Sinnaka. Yana dab da ya ci mana mutunci ni da mahaifiyata akan kuɗin haya, kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Kin ga kuwa idan na biya shi kuɗinsa sai na haɗa mar da cin mutunci, ni ma sai na rama abin da ya mana.
Au, dama gidan da kuke zaune ma haya kuke yi a cikin shi? To ai gara ma kawai a siya muku shi, a bar wa mahaifiyarka shi kyauta halak malak.
Wallahi dama a shirye nake da in kira shi Alhaji Sinnaka. In ce ya siyar min da gidan sai in biya shi kuɗin a cikin wannan kuɗin da mahaifinki ya bani.
A'a, bai kamata a ce ka taɓa wannan kuɗin ba, saboda wannan kuɗin domin ku je ku sayi abinci kai da iyayenka da kuma sutura. Abin da baka sani ba ma shine mota na ma an tanadi wacce za a baka idan har ka shiga ofis ɗin. Wannan gidan kuma da kuke ciki, ni ce zan biya kuɗin shi ba wani ba. Kana mamaki ne? Ai matsayinka a gurina ya fi haka. Idan da ina da iko, zan iya mallaka maka duniyan nan gabaki ɗayanta. Yanzu kawai ka zo mu wuce mu je in shiga mota in kai ka gida.
Haba Alhaji Cinnaka. In ban da rashin mutunci da wulakanci, me zai kaka yau ka ce wai a baka kuɗi bayan gobe ne alkawarinmu, har za ka ɗauko kafinta ka ce zai zare min kwanan gida kan kwanan ɗaki? To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sani ne ma na san goben ma ba inda za ku samu kuɗin, shi yasa na zo da kafinta ya hau sama ya ɗaye kwana. Abin da nake so da ke, ki bani kuɗi na ko in sa wannan kafintan ya hau sama ya ɗaye kwana.
Wallahi na gaya maka, babu wanda ya isa cire min kwanan gida, kuma ni ba ni da kuɗin nan, dole a yi min uzuri. Sai dai an bige ni zai ya zo ya cire kwanan.
Jar uba, ni da gidan nawa za a nuna min iko? To ai ko yau za ki ga yadda ake rashin mutunci. Yanzu nan zan kira 'yan sanda da ku da ku matsan naku sai an fitar da ku daga gidan nan. Hello?
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Yauwa, alhamdulillah. Ahmad ɗana ɗan albarka, kana ganin wannan mutumin wai gashi yau ya zo wai karɓar kuɗi ko kuma a zara kwanan gida bayan gobe ne alkawarinmu da shi?
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya yan nan. Ahmad, wannan wace ce?
Karki damu Umma, zan miki bayani. Malam, akan wani dalili zaka zo yau kuma ka san ba yau muka yi alkawarin kuɗi da kai ba, ko kuma rashin mutuncin naka ne ya motsa yau?
Ai sanin babu sauran mai a jikin tunkuza shi yasa aka daina matsatta. Da me za a biya ni kuɗin na gobe in na zo? Wai kai kafinta, me kake jira ne? Ka je ka ɗauko tsani ka zo ka hausa baka ɗaya kwanan nan.
Ga Alhaji.
Dakata malam. Malam Cinnaka, kuɗi kake so?
Eh, kuɗi na nake so yanzu yanzu. Ke yarinya, me yake takama da shi ake kira na Cinnaka? Hajjin nawa kin kwashe shi ne yanzu yanzu ko yaya?
Idan ka je haji so dubu, ni a guri na kai talaka ne fitik kamar almajiran kan titi. Ni yanzu ba kuɗin haya zan baka ba, gidan gaba ɗaya nake so ka siyar mu. Ka faɗi nawa kake so in biya ka yanzu take a nan.
Ye yaro man kaza. Yanzu to zan ga ƙarya arziki yanzu yanzu. To haɗin da kina son gidan nan sai dai ki siye shi naira miliyan 10.
Na siya, ba na account number ɗinka.
Haba Farida, wallahi gidan nan ko miliyan 2 ba zai yi ba.
Ka rabu da shi kawai, na siya, ba na account number ɗinka.
Kabba ki dawo kina nadama fa, wallahi ba zan dawo miki da kuɗin ba. Na rantse da Allah.
Ni dai kawai ka bani account number.
Yawa, 22 04, sai ki sa 10 17 54.
Wane banki ne?
UBA Bank. Jar uba, wallahi kuɗin ne kuwa. Ke, wace ce ke? Kuma waye mahaifinki a garin nan?
Ba ruwanka da kowa ce ni. Malam, fita daga gidan nan, ai yanzu baka da ko taku ɗaya a cikinsa. Ta.
Ka fita mana, ko ba magana ake ma ba ne.
Nan na gode, na gode, kin ji? Allah ya ƙara sutura.
Babu komai.
Allah ya saka miki da alheri, kin raba mu da wannan cuta. Mutum ne ba shi da kirki.
Yawa, bana kai kuma.
Me nake gani haka, Alhaji? 2000 fa ka ce za ka ban, kuma ka ɗauko ₦100 ka ban, wannan ai ba za ta ishe ni ba ma.
To aikin uwar me kai da zan baka 2000? Ye? Wani da kai za ka hau sama ka cire ka zara kusoshin kwano guda biyu. Kuma ba abin da ka cire. To yanzu kai akan wani dalili zan ɗau wasu kuɗi in baka? Ye?
Amma ai har wajen sana'ata ka je ka ɗauko ni muka yi tsada, ka ce ga yanda za ka ban, kuma sannan kai mun haka, kai mun adalci in kai mun haka? Ba ruwana da an yi aiki ko ba a yi ba, kawai ka ban haƙina in tafi in koma bakin aikina.
Jar uba. Ni yau Alhaji Shinaka za ya open eyes a garin nan? Bari ka ji. Ado, Ado, sau nawa na kira sunanka?
So biyu ka kira sunana.
To kar ka sake na kira ka na uku wallahi. Dan in ka sake na kira ka na uku wallahi sai na ci mutuncinka wallahi. Ka san na fi ka kuɗi, na fi ka ɗaurin gindi, kuma wallahi in baka bar ƙofar gidan nan ba sai ne ma sharrin da wallahi sai ka kwana a police station. Ka kama gabanka. Ka kama gabanka na ce.
Allah ya isa. Wallahi ka zalunce ni.
Bannan
kuma ba zan yafe ma ba, shi yasa kullun ga kanan ko gidan da muka shiga ai maganganu suka faɗa ma.
Ka kama gabanka na ce. Ba ka shige ba? Ya ya ya. Ah, ashe ana tsoron iya ji yan mayya. Banda abinka an mun Allah isa tafi dubu a garin nan, me ya same ni? Ya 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 kawai.
Ahmad, na ga yarinyar nan ta fita. Ina ta tafi kuma?
Eh, ta je ta ɗauko wani saƙo ne, yanzu za ta dawo. Yau Umma, wannan kuɗi ne, naira miliyan 10 ne a ciki. Mahaifin Farida ne ya bani, dama na ce zan yi.
Miliyan 10?
Eh, mahaifin Farida ne ya bani na ce.
Kai kuwa Ahmad, me ya dangantaka ka da mahaifin yarinyar nan har zai ɗauki kuɗi miliyan 10 ya baka? Ni fa baka taɓa bani labarinsu ba. Saboda me suke maka wannan irin hidima haka?
Umma, ai wannan magana ce tsakanin ni da ke. Yanzu bara in je in raka ta, in ta tafi sai in zo sai mu tattauna.
Shikenan, je ka raka ta. Yarinya, mun gode, kin ji? Allah ya saka da alkhairi.
Umma, ba komai, ai yi wa kai ne.
Yi mana godiya wajen mahaifinki.
Zai ji. Na gode.
To na gode.
Sai an jima.
Gaida gida. Kai jama'a, ruwa dai baya tsami banza. A wannan marar, a wannan lokacin, a ce mutum ya ɗauki kuɗi naira miliyan 10 ya bawa yaro kyauta? Shikenan, Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi.
Gaskiya ban faɗa musu ba. In ban da abokina Muktar babu wanda ya san ma za mu yi aure da ke.
Yanzu idan iyayenka suka ƙi yarda da maganar auren fa, ya za mu yi?
Ni ba na jin babata. Kawai dai abbana ne yana da tsatstsauran ra'ayi. Idan ya kafe a kan abu, canja shi ba ƙaramin aiki ba ne.
Kaga Ahmed, abin da za a yi, kafin ka ce ka tare shi da magana, ka fara samun wani abu daga cikin kuɗin nan mai tsoka ka bashi tukuna sai ka tare shi da magana.
Farida kenan.
Abar ƙauna, makarantar so ni na gama hadda na ida saukewa.